Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ƙi zama aure kashi na 7. Har suka isa asibitin kuka Nur take, domin a tunaninta hannunta ya samu karaya ne. Wannan karin bai shiga da ita ofis ɗinsa ba, ya tsaya da ita a gurin da ake duba marasa lafiya kamar kowa. Ya naɗe hijabin ya kalli hannun, yana so ya taɓa yana tsoron tsare shi da ido da tai. Har yanzu akwai zafi?
Eh mana, kana ganin hannun ya karkace?
Ƙashin ne ya bar gurinsa, amma ba karaya ba ce.
Wallahi wallahi da a ce ni mai gata ce sai na yi shari'a da matan nan, amma na batta da Allah, Allah ya isar min. Allah ya sa ciwon jikinta kar ya warke har abada.
Karim dai bai ce mata komai ba, sai kallonta kawai yake, kamin ya miƙe tsaye bar gurin. Bai yi minti 10 da fita ba, wata likita ta zo ta duka tana duba hannun Nur. Ta so mu je. Nur ta miƙe tsaye ta bi bayan ta suka shiga wani ɗakin jinya. A nan suka samu Dr. Karim sanye da safar hannu, yana aje wasu kwalabe akan ƙaramin tebur. Da kai Dr. Karim yawa likita alama ta shigo da ita magana da wadda ta shigo bayanta. Sai da ta bari Nur ta zauna, sannan ɗaya ta kama hannun ta riƙe gam. Nur ta kalli Karim da sauri.
Ka ce ba za ka taɓa ba.
Ya ɗaga hannunsa sama ya cire safa ya juya ya fice wasa daga ɗakin. Bai dawo ba sai da aka gama komai. Nur ta yi kuka ta galabaita. Sannu. Ta kalle shi kurum tana hawaye. Shi kuma ya kalli bandejin da ke kanta. Sai a lokacin ya lura ba wadda ya saka mata bace jiya. Wa ya canza miki wannan? Ta yi shiru tana hawaye kamun ta fara ƙoƙarin sauka daga kan gadon. Ina za ki je?
Gida.
Ta amsa tare da fara takawa tana riƙe da hannun da aka ɗaure mata. Oke, zan kai ki gida, amma me za mu ci? Ko dai mu kira yayanki ya zo asibitin nan. Ta girgiza kai da sauri. To me zan faɗa a iyayenki? Ta girgiza kai.
Kira min Zafir.
Waye Zafir?
Shi ne wanda zan aura.
To zo ki zauna.
Ba na son asibitin nan. Ba na son ta.
Ta fashe da kuka. Shikenan, mu je in kira shi a mota sai ya same mu a restaurant. Haka ya miki? Ta ɗaga kai. Sai ya nufi ƙofa ya buɗe mata ta fita, sannan ya fita. Har suka isa gurin mota tana riƙe da hannunta kamar wadda ke ɗauke da jariri. Sai da ya fara tuƙin sannan ya kalle ta a hankali, cike da tausaya ya ce, Nur, ina kika haɗu da wannan matar? Ta ba shi labari cikin kuka, sai ya mata wata tambaya da ya saka ta ta watsa masa harara. So na kike yi? Ta haɗa masa da kwafa. To why? Why do you lie? Me yasa kika mata ƙarya?
Kaddara da rabon na sha wahala. Ashe mata san ita budurwarka ce.
Ya yi shiru bai amsa mata ba, ya ci gaba da tuƙinsa.
Ina ta san ka?
Bakin bani shawarar na ƙara aure ba? Ya faɗa yana ƙoƙarin kawar da magana.
Wallahi kar ka aure ta. Za ta haɗu da wacan matar su ta maka hauka.
Ya yi murmushi sannan ya ɗauki wayar sai miƙa mata. Sakanan ba saurayi. Ta karɓa tana kallon yadda wayar ta cika mata idanu. Me yasa mama ta da keki? Gaskiya kika faɗa mata?
A'a, ba ta faɗa min laifina ba. Wataƙila ta ɗauka ko na roƙe ka ne.
Ya kalle ta. Duk abin da kika zaɓa jiya baki ci komai ba? Ta ɗaga masa kai tana ƙoƙarin kai wayar a kunnenta. Ni zan yi magana da shi. Ya karɓa yana kara waya a kunnensa. Wa alaika salam, ina magana da Zafir ne? Eh, wa ke magana? Suna na Karim, kuma ina tare da Nur yanzu haka. Sai dai ba wata matsala ba ce, ta ji ciwo ne a hannu, shi ma ba sosai ba. Ta ce a kira ka, ka zo ka tafi da ita gida. A take hankalin Zafir ya tashi. Subhanallahi, garin yaya? Ina take? Tana lafiya? Me ya same ta? Ka kwantar da hankalinka, da sauƙi, ba sosai ba ne. Ga ta ku yi magana da ita. Ya miƙa mata waya, sai ta karɓa ta fara zuba masa shagwaba.
Wata ce fa daga na taimaka mata sai ta riƙe min hannuna ta murɗe, sai da aka ɗaure min aka gyara.
Kina ina?
Ina cikin motar Karim ɗin, shi ne wanda ya kaɗe ni jiya, ga mu nan mun iso restaurant ɗinsa. Ka zo ka tafi da ni gida, ni ba na son ya kai na kar mama ta sake min faɗa.
Nur, me ya kai ki gurinsa? Me yasa ba kya jin magana ne wai ke? Ta yaya ma kika tafi gurin? Why, Nur? Why? Ta yi shiru bata ce masa komai ba. Karim na ganin yanayin fuskarta ya sauya, ya miƙa hannu ya karɓi wayar. Ba dan ya san me Zafir ɗin ya tambaya ba. Ka zo Karim restaurant ka ɗauke ta.
Idan ka zo ka ce a kawo ka ofis ɗina kai tsaye. Ya kashe wayar. Jiya na so na kira yayanki na ce ya jikinki, amma wata damuwa ta saka ni a gaba, na manta da komai. Bayan ya karɓe waya yake faɗin haka a daidai lokacin da ya faka a haraba.
Ka san wannan matar ko?
Ta aiko masa da tambayar da bai san yadda zai sarrafa harshe ya amsa mata ita ba.
Na ji ka faɗi sunanta, ni ban ma san sunanta ba. Budurwarka ce?
Ya yi shiru na tsawon lokaci yana kallon waje ta cikin gilashin motar. A'a.
Ta ce min tana son ta ganka. Me yasa ta yi ƙarya?
Ke me yasa kika yi ƙarya? Already kina da wanda zaki aura, akan wace hujja zaki ƙarya? Ta yi shiru, sai ya buɗe motar ya fita ya barta a ciki. Ya busar da iska bakinsa, ya rufe ido ya buɗe, ya girgiza kai. Sai kuma ya buɗe mota ya ɗauko wayarsa ya rufe. Namba Safina ya dialing ya kai kunnensa. Wayar ta yi ringing har ta gaji bata ɗaga ba. Ya sake cika bakinsa da iska ya koma cikin motar ya zauna. Nur, kar ki sake yi wa wani ƙarya kin sani. Kuma ki daina bin mutane anyhow ko kin san su ko biki san su ba. Ta ɗaga mashi kai a hankali cike da nutsuwa. Kuma ki riƙa jin magana iyayenki kin ji? Nan ma ta ɗaga mashi kai.
Ka yi haƙuri, ba zan sake ba daga yau, ba za ka sake gani na ba.
Ta faɗi tana hawaye, sai kuma ya ji babu daɗi. No, ba wai bana son zuwanki ba ne. Kawai bana son ki saka kanki a matsala ne. Kin ga iyayenki suna miki duka da faɗa. Kuma kin ga yanzu kin samu rauni saboda haka.
Na fahimta.
Ta amsa masa murya a sanyaye. Sai hakan ya ƙara masa raunin tausayinta da ke zuciyarsa. Me kike so ki ci? Ta girgiza kai ta buɗe motar ta fita. Shi ma sai ya buɗe ya fito ya wuce gaba ta bi bayansa. Nur. Babu kowa a ofis ɗin. Mutumin ɗazu da ban san waye ba ya yi tafiyarsa. Karim da kansa ya ja min kujera na zauna, sannan ya zauna a kujerar da ke fuskantar tawa. Ba kya sha'awar cin komai? Ko kuma na miki take away? Na girgiza masa kai. Ji nake bana sha'awar komai nasa a yanzu. Nur, ya kira sunana a hankali, ko da na ɗago kai sai na gani yake kallo. Kin sa na ji babu daɗi. Magana da nace ta ɓata miki rai? Na ma na amsa masa da kai. Yanzu kan gaba ɗaya hankali na ya koma gida gurin mahaifiyata. Hukuncin da zan karɓa idan na koma shi ya tsaya min a rai. Ina tunanin gida ne.
Yau mama sai ta sake karya min hannun nan, babu wanda zai cece ni.
Na faɗa hawaye yana sauko min, domin a lokacin ne na gane kuskuren da na aikata na biyo matan nan. Ko za mu tafi tare da saurayin naki, sai mu ba ta haƙuri mu mata bayani. Ba na son ta da keki. Magana yake min kamar wanda ya damu da ni da gaske. Na girgiza masa kai ina kallon hannuna da aka ɗaure. I'm sorry, haka ƙaddara take wani lokaci, ba ma iya kauce mata.
Ni ƙaddara ce mara kyau a gidanmu, shi yasa ma ni ce mai laifi kullum, shi yasa babana.
Na samu kaina da faɗar haka, sai kuma na yi shiru domin bai kamata na faɗi ciwo na inda babu magani ba. Wani abu da ban yi zato ba shine tashin hankalin da na gani a fuskar Karim a lokacin da yake kallo na. Damuwa da tausayi sun bayyana ƙarara a fuskarsa. Na sauke kaina ƙasa tare da sakowa da ruwan hawaye. A duk lokacin da kika ji kina buƙatar wani abu ki zo gurina, ƙofa ta a buɗe take. Ko gobe idan wani ya tambaye ki me alaƙar mu, ki faɗa masa abin da ya daidai da ra'ayinki. Kar ki ji haufi. Ban ce masa komai ba, kuma ban ɗago ba, hawaye kuma ba su fasa zuban mun ba. Ta gilashin da ke wanda na lura da magariba ta yi saboda duhun da ya fara shigowa. Yunƙuri ya zai miƙe tsaye sai aka turo ƙofar ofis ɗin aka shigo bayan an ƙwanƙwasa. Ranka ya daɗe, wai wani ne yake neman ka, sunan shi Zafir. Shigo da shi. Sai ya koma ya zauna da kyau bayan ya amsa. Sannan ya kalle ni. Share hawayenki, kar ya ga kina kuka. Na share hawayen na mai da hankalina da duba gurin ƙofar shigowa. Ba jima Zafir ya shigo ɗakin yana kallon hannu na hankalinsa ya ƙara tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baby Nur, me ya same ki? Na yi shiru, wani sabon hawaye yana cika min ido. Ni da ban saba hawaye sosai ba. Karim yana masa bayani amma Zafir ko kallon inda yake bai yi ba. Da alama daga bakina yake son ya ji ƙarin bayani.
Wata mata ce ta ce na kawo ta nan.
Na faɗa masa gaskiyar yadda komai ya faru. Sai dai a yadda na lura gaskiyar ta masa ɗaci, domin kuwa rufe ne da faɗa abin da bai saba ba. Me yasa zaki haka? Wa kike son ki burge? Me kika nema a gurina da baki samu ba, da har zaki kwaɗayin wani ya zama saurayinki? Ita ɗin me kika mata da za ta ji miki ciwo a hannu? Saboda me?
Daga makaranta sai ki tsallake ki zo na? Yanzu matan nan idan cin mutane take fa, sai ta cinye ki. Wani irin faɗa yake min da tsawa kamar ba Zafir ɗina ba. Lallai na yarda ni sokuwa ce, kuma na aikata babban laifi. Ta cikin ruwan hawayena na ga Karim ya miƙe tsaye yana faɗa. Haba malam, daga zuwanka sai ka rufe ta da faɗa? Ta ƙi yarda na kai ta gida saboda tana tsoron faɗa. Ta ce a kira ka saboda tana tunanin za ta samu sauƙi a gurinka. Sai kuma ka rufe ta da faɗa, babu sauraron uzuri? Yarinya ce fa, ba ta kai matsayin da kuke tunanin ta bambance daidai da akasinsa ba. Kuma babu wadda baya kuskure. Zafir ya kalle shi. Ai kai ka bambance daidai, tunda kana tsaye aka ji mata ciwo a hannu. Sai yanzu zaka ce bana sauraron uzuri? Uzurin me zaka bani? Karim ya nuna shi da yatsa. Tsaya matsayinka, ka kula da kalamanka. Wataƙila ba don yarinyar nan ba, da baka da alfarma shigowa ofis ɗina. So respect yourself. Gaskiya ne, kai ya kamata ka fara respecting ɗin kanka ai, kamar ni. Babu ruwanka da yarinyar nan, babu ruwanka da ni. Baka san abin da ke tsakaninmu ba. Zafir ya faɗa. Karim ya kalle ni ya kalle shi, sai kuma ya ɗauke kai, sannan ya kalle ni a fusace. Mu tafi. Na wuce da sauri ya biyo bayana. Haka ya saka ni a gaba har muka isa titi. Ya tari NAPEP ya shiga, sannan ni ma na shiga. Gaba ɗaya a rikice nake. Yadda na garan Zafir ya ɓaci, ya saka hankali na ƙara tashi. Shi ma kenan da yake goyon bayana, baya son ɓacin raina, balle kuma baba ko mama, yaran su yake a yanzu. Nur, na kalle shi. Me yasa kika ce mutumin nan saurayinki ne? Na yi shiru domin ba da wata hujjar da za ta gamsar da shi. Inda har hujjar ɗazu da na bashi labarin komai bai gamsar da shi ba, to ban san da me zan kare kaina ba. Saboda yana da kuɗi? Zuciyata ta buga da ƙarfi. Zafir ya fara lissafin da ban taɓa yi ba. Ya zarge ni da abin da ban yi tunani ba. Sauke murya ya ƙasa sosai kamar mara lafiya. Zan yi kuɗi insha Allah Nur. Zan gina miki gida irin wanda kike so, da irin tsarin da kike so. Zan wadata ki da komai. Zan mai da ke sarauniya. Na mai da ke a barkwatance. Ki ƙara haƙuri kin ji? Ki ƙara min lokaci.
Ba saboda haka ba ne, ni dai kawai na yi ne saboda na firgita matar.
Yana jin lokacin da ya sauke ajiyar zuciya ya kalle ni a raunane. Don Allah kar ki sake. Raina ya ɓaci yau saboda abin da kika yi. Ban ji daɗi ba. Kin sa na raina kaina. Kuma kin sa ne miki wani kallo da bai kamata ba. Baby Nur, ki zama mai sauraron magana iyayenki kin ji. Ki zama mai bari idan aka hana ki, me yi idan aka ce ki yi. Kin ji baby na? Na ɗaga mishi kai har lokaci ji nake kamar ba Zafir ɗina ba. Mai NAPEP ɗin ya juyo ya kalle ni. Lafiya? Zafir ya tambaya. Bai ce komai ba ya juya ya ci gaba da tuƙinsa. Kin san inda matar take?
Ban san ta ba.
Na amsa ina share hawayena. Zafir ya kwafa.
Zafir ka yi haƙuri ba zan sake ba.
Na faɗi murya na rawa. Sai ya mun murmushi yana girgiza kai. Bai sake ce min komai ba sai da muka fito daga NAPEP ɗin. Ya sallami mai NAPEP ɗin. A lokacin duhu ya fara sosai. Sai ɗan hasken wutan nefan da ya haska unguwa shine ya taimaka mana. Ina son ki Nur. Allah ya saka min son ki fiye da yadda kike tunani. Kuma na san kina so na ke ma. Dan Allah kar ki bari shaiɗan ya nasara a kanki. Kar ki biyo ƙyale-ƙyalen zamani. With time ni ma zan yi miki komai. Muna tafe yana faɗa min haka. Ban iya furta komai ba har muka doshi gida. Zuciyata kuma ta soma bugawa kamar wadda ajali ke kiranta. Daga nesa muka hango mota fake a ƙofar gidanmu. Ni dai daga inda nake ina iya shaida Karim ne a tsaye tare da baba, domin akwai wutan nefa a unguwar, kuma na gane tufafin jikinsa na yau da motarsa. Sai dai abin da suke tattaunawa ne ban sani ba. Na kalli Zafir sai na ga yanayinsa ya sauya, kamar bai ji daɗin hakan ba. Ni dai da mamaki na na ƙarasa gurin, faɗuwar gabana na ƙaruwa. Hakan ya sa na rage tafiyar da nake. Zafir ya kalle ni. Mu je, zan masa bayani, zai fahimta ba zai miki komai ba. Kamar Karim ya san abin da Zafir yake faɗa, sai na ji ya ce Nur ƙara so mana. Na yi magana da baba, na masa bayanin komai, kuma ya fahimta. Dama shi ne makasudin da ya sa na riga ku zuwa. Na kalli Zafir har sai da ya min alama da na tafi, sannan na tafi ina riƙe da hannuna. Allah dai ya tsare, babu karaya aiko? Cewar baba da fara'arsa kamar ba shi ba. Zafir ya gaishe shi, baba ya amsa. Ashe kai ta kira. Zafir ya ɗan risina. Eh, a yi haƙuri don Allah baba. Babu komai, Allah ya kyauta gaba. Ai shi Alhaji ya min bayanin komai.
Zabir ya kalle shi ya kalle ni. Shiga gida Nur. Na nufi ƙofar gida kamar yadda ya buƙata na shige gidan. Sai dai ban isa inda mama take zaune ba kamar tana jira na. Yaya Nabil ma da ke kusa da ita ina karanta yadda yake cika yana batsewa. Idan na tsira daga baba mama fa? Na tambayi kaina. Daga yaya har mama babu wanda ya ce da ni shigo ki zauna ko kuma juya ki koma. Ina tsaye a gurin na kasa kuka kuma na kasa magana har baba ya shigo. Shiga ciki ki zauna mana. Ai duk abin da kike ba laifinki ba ne. Uwarki ce take goya miki baya. Ba ki da matsala ke. Cewar baba sannan ya wuce ne shige cikin gidan. Mama kamar tana jiransa ta ce dama ai ni ce kuka mai daɗin hawa. Tunda Nur ko kisan kai tai ni zaka ɗora laifi. Duk abin da kowa zai aikata kaina zai dawo. Shin ni kaɗai nake da hakkin tarbiyyarta ne? Kai ba uba ba ne? Saboda ina uba sai aka ce na zauna gida na kula da yara? Tarbiyya ai ta uwa ce. Ni cewa aka yi na fita na nemo, ke za ki kula da gida. Don haka dole duk abin da yara suka yi na ɗora laifi a kanki. Mama ta yi shiru. Na san kuma ba don ta rasa abin cewa ba, sai don tana gudun faɗan ya nisa. Ni na gaji da halin yarinyar nan. Tun da aka haife ta cikin wahala nake. Kar ta je nan gaba ta ɗauko min abin magana, tunda har ta gane bibiyar maza a inda suke. Daga bige hannu da kai ban san inda za a tsaya ba. Ko yanzu Allah kaɗai ya san gaskiya abin da ya faru. Kar ta je ta ɗauko min abin kunya na kasa fita cikin jama'a. Zan faɗa wa yaron nan in ya shirya ya fito a auren nan. Dama ni ba wani abu na aji ba. Balle na ce zan ɗauka na kai masa. Ko zani ɗaya Allah ya hore masa ya kawo a haɗa. In ba su tabarma a yi musu auren nan su je can su ƙarata. Ke dai ba iya tarbiyyar ta kike ba tun tana ƙarama balle kuma yanzu da take ƙara girma. A fusace mama ta miƙe tsaye sai ganin ne bulala waya wuta ta faɗo daga jikinta. Wai malam tunani kake abin da Nur take daɗi yake min ne? Ko ko kana ganin ni nake zauna ina tsara mata shiririta da za ta je ta yi a waje? Daga Islamiyya fa ta bar ƴar uwarta ta tafi gurin yawon shiririta ta. A can idan kashe ta za a yi an daɗe ba a yi ba. Kuma kamar Nur ta san ta tsame kafa ta bi wata restaurant? Kenan ubanta ne a can ko kuma uwarta? Babu sanarwa babu neman izinin kowa. Baba ya riƙe gemu. To, ai ga irin ta nan. A gaban su kike mun faɗa kina mun magana sa ranki, kina mun tsawa saboda kin isa. Ai tarbiyya ce suke kallo suna ɗauka. Tarbiyya ce, idan baka gamsu da ita ba malam, ka auro wata uwa ta zo ta ba su tarbiyya. Dama ai ka saba aure aure. Yau kam na ga daban. Mama ce take faɗa baba magana cikin ɓacin rai, abin da bata taɓa ba a gaban idona. Baba kamar yana jira, sai ya nufe ta yana nuna kansa. Ni kike cewa na saba aure aure? Ya Nabil da ke zaune ya hanzarin miƙewa tsaye ya tare mama ya shiga tsakiyarsu. To ko duka na zaka yi ne? Na ce duka na zaka yi? Ba dukan ka zan yi ba baba, amma ba zan zuba ido ina kallo ka da mama a gaban idonmu ba. Baba abin da kake babu daɗi, wani abin ba laifinta ba ne, amma sai ka ɗora mata laifi. Komai aka yi a gidan nan cewa kake laifinta ne. Ta ina yanzu laifin Nur ya shafe ta? Baba bai kamata a ce a gaban idanunmu ka doki mama ba. Wani abin ka ɗaga mata ƙafa ko dan mu. Ai, haka ne, lallai Nabil wuyanka ya yi ƙwari. Yanzu ni za ka zauna kana tsara magana haka sa ranka ko? Ashe kai ma baka da mutunci? To sai ka doke ni ai, na san ka girma mara mutunci. Saboda ina talaka ka raina ni ko? Mama ta ja Nabil gefe ta ture shi. Fita can waje, idan ya fita sai ka dawo. Tana rufe baki baba ya ɗauke ta da mari. Ya fita, na fita sai ya dawo ko? Ga mahaukaci. Ga mahaukaci na hauka. Baba! Ya Nabil ya zaburo da ƙarfi yana haki har sai da mama ta riƙe shi. Kul! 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 Ko yanka ni ubanka ya kada hannunka ya dake shi. Ban yafe maka ba Nabil. Kar ka kuskura zuciya ta ɗebe ka ka aikata abu makamancin wannan. Sai kuma ya fashe da kuka, mama ma ta sa kuka. Fice ka bar min gida, kar ka sake kwana min a gida daga yau, kuma kar a sake bashi abincin gidana. Baba ya faɗi yana nuna masa ƙofar waje. Ni kam na tsaye kamar hoto ina kallon drama da ake a cikin gidanmu. Na san halin babana na dukan mama ko faɗa mata magana mara daɗi, domin mahaifina irin mazajen nan ne da ba sa girmama matansu, sun mai da su kamar bayi. Shi yasa duk auren da ya babu mai daɗewa suke fita su bar masa gida. Mama ce kaɗai ta daɗe. Sai dai abin da ban saba gani ba shine mayar da martani da mama ta yi a yau, da kuma yunƙurin da yaya Nabil ya yi, duk kuma saboda ni ne. Baba ne ya fara ficewa daga gidan, sannan yaya ya nufo ƙofar fita. Sai na ja jikina na matsa jikin gini sosai, gabana na faɗuwa, hawa yana ta zarya a fuskata. Ashe dai ban tsira ba.
Domin yana kawo kusa da ni ya ɗauke ni da wani mari mai bala'in zafi da raɗaɗi har sai da na taune harshe na. Kuma ya ja ya tsaya a gabana. Jira yake na kuka ko na kalle shi ko kuma na furta wani abin ya min duka. Ban yadda na ɗago ido ba balle na kalle shi. Ban bar kalma ɗaya ta fito daga bakina ba, kuma ban yi yunƙurin yin motsi ba har ya gaji da tsayinsa ya ficewarsa. Sannan na ɗago kai na kalli cikin gidanmu. Mama na jiyo tana faɗin, kin yi nasara, an kori ɗan uwanki. Ga ɗakinsa can sai ki share ki zauna. Ba ke kaɗai na haifa ba, amma ke kike saka ni ciwon kai da ciwon zuciya kullum. Girman ki ya kai a ce kina da wayo da hankali, amma ya miki nisa. Baki banni da baƙin cikin ubanki ba, baki banni da baƙin cikin neman abin da za mu aurar da ke ba, abin da za mu ci ba. Wani kike lalubowa kina yafa min. Kullum nuna miki ake yi, amma sai rufe ido kike yi. Ba kya duban daidai. Na gaji da halinki Nur. Na durƙusa daga inda nake tsaye ina son na bata haƙuri, amma na kasa magana. Gurin da muke aje kayan wanke-wanke ta nufa, tana juyowa na ga wuƙa a hannunta. Domin tabbatarwa sai ta nufi siminti, ta koɗa wuƙan nan, sannan ta juyo ta kalle ni. Kin ga wuƙan nan? Kin ga yadda na koɗa ta? Yau sai na kwantar da ke na yanka ki. Na gaji da halinki. Yau ɗin nan ba za ki kwana da rai ba. Yanayin da na samu kaina a lokacin da mama ta nuna ni da wuƙan nan, tana furucin da ya dirsaso da tashin hankali na a kusa, wanda ya wuce misali. Ashe har na gunduri mama haka? Rashin jin magana ta ya kai mama ta ce za ta yanka ni? Ashe uwa za ta iya kashe ‘yarta? Na miƙe tsaye ina jin kamar wata murya na faɗa min na juya na fice daga gidan. Sai dai idan na fita ina zan je? Wa zan je na roƙa ya ba mama haƙuri? Yau ta yi fushin da bata taɓa yi ba. Yau ta furta min kalmar gajiya. Ta furta so take ta yanka ni. Na tabbata babu wanda zai cece ni a yau na kwana da rai.
Ta, lallai yau Nur ta kai mama ƙarshe. Sai dai fa Nur, ki sani uwa ba za ta taɓa kashe ‘yarta ba. Kuma duk wani laifi da zaki wa uwa za ta shanye ta yi haƙuri. Na tabbatar barazana kawai take miki.
Ko me mafitan Nur? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.